صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقبت الأيام والليالي. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الزكاة ثالث أركان الإسلام وأحد مبانيه العظام، شرعه الله سبحانه وتعالى طهرة للمال وزكاة للنفس ومواساة للفقراء. يقول الله سبحانه وتعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. ويقول تبارك وتعالى في آية أخرى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. أمة الإسلام، إن فضائل الزكاة على الفرد والمجتمع وعلى النفس والمال لا تكاد تعد ولا تحصى. فمن أهم فضائلها إتمام إسلام العبد وإكماله، لأنها أحد أركان الإسلام، فإذا قام بها الإنسان تم إسلامه وكمل، وهذا لا شك أنه غاية عظيمة لكل مسلم. وثبت الحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. الحديث متفق عليه. وفقني الله وإياكم على اتباع الكتاب والسنة منه وكرمه، إنه تعالى جواد كريم بر رؤوف رحيم. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halitta, wani imana baiwa da nau'uka na dukiyoyi, kuma shar'anta mana ciyar ko amfanar da wannan dukiyar ga abin da yake maslaha ce gare mu a addininmu da duniyarmu da lahiranmu. Ya mana alkawari zai maye tun a nan duniya da abin da mutum bayar na zakka ko kyautatawa. Ya mana alkawarin zai ba da gwaggwaɓar lada ga abin da i na zakka ko da kyautatawa a lahira. Ina shaida lallai babu abin bauta da haƙƙin cancanta sai Allah subhanahu wataala, shi kaɗai wani ba shi da abokin tarayya, kuma abocin baiwa da kyautatawa da falala. Ina shaida ba lallai Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah da albarkarsa su tabbata gare shi da alayansa da sahabbansa da tabi'ai wanda suka biye musu muddin dare da yini wani na bin wani. Yan uwa musulmi, yau ina tsammanin 10 ne ga watan Rabi'u Thani, hijira na sallallahu alaihi wasallam ta 1444, 4 ga watan 11 2022. Abinda za mu faɗakarwa a kai, ko abinda huɗu ba ta kunsa na faɗakarwa, shine Bahaushe yana cewa lokacin abu a yi shi. Kuma dama an sunnar kuɗu ba ce a kalli yanayi da al'umma suke ciki a yi faɗakarwa a kanta. Sannan sai Bahaushe ma ya samu ike cewa lokacin abu a yi shi. Abinda za mu magana a kai waje, tunda yanzu dai kaka ce, abinda ya rage na kaka bai zo ba sai dawa, wataƙila sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kaga aka faɗakar da mu da abin da izo yanzu hannu da wanda bai ƙaraso ba irin su dawa da makamantansu, duk sai a san hukuncin a farkar da mu ta yadda ko da dawa ta ƙaraso shikenan dama muna faɗake. Ma'ana wajabcin zakka da farlancinta akan musulmi da kuma tasirin da take da shi wajen inganta al'umma ɗaiɗaiku da kuma yadda take inganta al'umma baki ɗaya ta fuskar zaman lafiyarsu da ƙarin arzikinsu da ƙarin ƙaunar junansu da haɗin kansu. Ya ce Allah ka taimake mu. Ba haka, ku ji tsoron Allah ya ku taron bayan Allah. Ku sani zakka ita ce na uku cikin rukunan musulunci guda biyar kamar yadda kowa isa ne. Ita ce ɗaya daga cikin abin da yake gina musuluncin nan guda biyar. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana zakka ne, ya ce mita don ta zamo tsaftace da wanke dukiyar daga cikin abin da bai dace ya shige ta ba. Ta zamo tsaftace zuciyar mutum daga rowa ko kuma ƙin taimakon wani. Zakka tana tsaftace mutum mai yin ta daga ta raba shi da mummunan halin rowa da mummunan halin ƙanƙame hannu. Sannan kuma an shar'anta mana zakka ne don ta zamo haƙurƙurtawa ce ga talakawa marasa shi wannan Allah subhanahu wata'ala su bai ba su ko in ma dukiya ko in ma amfanin gonan ma da za su iya ba da zakka a cikinta. Shi sa za mu ga Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Lallai fa ku tsaye da sallah kuma lallai ku bayar da zakka, ku zama kuna yin sallah tara da masu yin sallah. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Allah ce ka karɓa zakka daga dukiyarsu da za ta tsaftace su ta rege su da ita, da za ta zama sababin tsarkakar su ce, kuma kai musu addu'a lokacin da suka kawo zakkan nan, ka musu addu'a, domin yi musu addu'a ka tana ƙara musu nutsuwa da kwanciyar hankali da falala. Allah mai ji ne masani. Ya taron al'umma musulmai, falalar da ke cin zakka akan ɗaiɗaikun al'umma ko akan al'umma ma baki ɗaya ta musulmai, da kuma falalar da yake cin zakka da shi mutum a karan kansa mai yin zakkar, da falalar da yake cin zakka na dukiyar da aka fitar da zakka a cikinta, abu ne da Bahaushe yake cewa la tu'addu wa la tusa. Yana da kaɗan daga cikin falalarta mafi muhimmancin kuma yin zakka shi ne yake kammala ya tabbatar da cikakken musuluncin mutum. Yin zakka shi zai tabbatar kai cikakken musulmi ne. A domin ku kayi ɗaya daga cikin rukunan musuluncin, wannan in ba ɗaya to musuluncin zai rushe. Kuma rukunin mai ƙarfi irin wannan wani ginshiki mai yawa yake dogara a kai na uku. Idan mutum ya tsayu da ba da zakka, to hakika musuluncinsa ya cika ya kammala. Wannan ba shakka haka abin yake, domin babbar burin kowane musulmi a ce ya zama cikakken musulmi a gurin Allah subhanahu wata'ala. To zakka ɗaya ce daga cikin ko ginshiki ce wajen yin ta da za ta tabbatar da mutum lalle cikakken musulmi ne har a gurin Allah subhanahu wata'ala. Yasa za mu ga hadisin nan da yake aka san shi, an gina fa gaba ɗaya musuluncin akan ginshiƙai guda biyar: kalmar shahada shine sallah da kuma zakka da hajji da azumi, a hadisin Bukhari da Muslim. Yana daga muhimmin falalar zakka da za ta sa mai imani lallai ba zai bai kamata ya bar zakka ba, sababi ce kai tsaye na samun shiga aljanna. Duk wanda yake ba da zakka ta dukiya ko ta amfanin gona, to ya kama hanya ɗoɗar ya kuma saurin kai shi aljanna. Amma da ta hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni labarin wani aiki da zan yi shi ni kuma in samu shiga aljanna. Shi wani bawan Allah ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, to ka kaɗe ta Allah ga bauta, ka kai shirka da shi. Kullum ka zo mai kaɗe ta Allah, kada ka zo mai shirka da Allah. Sannan ka tabbatar ka tsaye da sallah. Yace sannan ka bayar da zakka, sai ya ce ka riƙa sada zumunci. In kai waɗannan abubuwa, to wannan Ya ishe ka shiga aljanna kai tsaye. Babban dalilin kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi zakka a karo na uku, kamar yadda akan a rukunan musulunci ma ita ce take zuwa karo na uku, mataki na uku. Yana daga muhimmin abu da zai gaya mana falalar zakka, wannan har za ta sa mai imani ba zai batta ba, in dai har Allah subhanahu wataala ya azurta ka da abin da za ka yi zakka, dukiya ce ko amfanin gona ko dabbobi ko duk wani nau'i da ake ba zakka a cikinsa, to yana daga kasa kunnanka da kyau ka ji falalar zakka da zai sa lalle ba za ka ibada ita ba, matuƙar kai musulmi ne da cikakken imani. Zakka ce ibada ɗaya ƙwal da take mai da al'ummar musulmi baki ɗayansu su ji su kamar iyali ɗaya ne. Ma'ana zakka tana mai da al'ummar musulmi baki ɗaya kamar gida ne ɗaya na mutum ɗaya, iyalinsa ne, kuma gidan nan mutum mai karamci ne bayan maƙe musu hannu. To zakka haka take mai da al'umma baki ɗaya. Ta ƙaƙa ta yadda duk lokacin da mai iko yake taimakon wanda yake gajiyayye, sannan mawadaci yake taimakon marashi ta hanyar ba da zakka, to shi mai ba da zakkar zai riƙa jin ashe dukkan al'ummar musulmi ‘yan uwansa ne, wajibinsa ne itaru i taimake su, wajibinta ne i kyautata musu, tunda ya ɗauke su duka kamar in Allah subhanahu wata'ala i baka abin da za ka yi zakka, abin da musulunci ko shari'a Allah yake so i gwada maka, ka ɗauka al'ummar duk gari, kamar misalin garin nan Allah ya wadata wani da abin da zai ba da zakka ko wasu, to kowa sai ɗauka duk garin nan dukkaninsa gidansa ne, iyalinsa ne, wa zai ba cikin iyalinsa, wa zai hana, kaga baki ɗaya zai ba su kenan. To idan ka ɗau zakka ka ba mutum ɗaya a garin nan wanda ya cancanci a ba zakka, to tamkar ka ba duk mutanen garin nan. Haka Allah subhanahu wataala zai juyo da hankalin duk mutanen garin nan su gane cewar kai mai taimakon su ne, mai ƙaunar su ne, wani ma kuma kawai baka taɓa ba shi ba, amma albarkacin ka ba wani da ya cancanta, sai Allah ya sa masa a zuciyarsa ya ji kamar shi ka ba. Zakka ce kaɗai cikin ibadojin Allah subhanahu wataala da Allah ya kallafa mana take da wannan falala. Sai mai ibada zakka sai ya riƙa jin yana kyautata ƴan uwansa ne, kuma kamar yadda shi ma Allah ya kyautata masa, ai ba wani abu ya fi sauran al'umma ba. In nema ne baka fi wani iya nema ba na sana'a, in iya soro ne baka fi wani ba, idan noman ne a kowane fika kan haife kama wani ya daɗe yana noma, amma duk Allah bai bashi abin da zai bayar da zakka ba bana sai kai ya ba. Ashe kenan kai Allah ya kyautata maka, to sai ka riƙa jin sauran al'umma da Allah bai musu wannan baiwa ba ya ba su, sai ka riƙa jin kai ma ai ƴan uwanka ne, iyalinka ne, bari ka kyautata musu. Wani daren, wani abun armashi, wani abun daɗi, ka tabbatar da umarnin da Allah yi maka da ya ce ahsin wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Allah ce kai musulmi mai imani, musulmi mai wannan Allah ya wadata shi da abin da zai ba da zakka na dukiya ko na amfanin gona, to Allah ce da kai kyautata kamar yadda kai ma Allah subhanahu wataala ya kyautata maka. Kai Allah kyautata maka i baka, ba wayanka ba ne, ba iyawarka ba ne, ba dabararka ba ne, ka gano wannan gabar. Da haka ka kyautata ɗan uwanka da Allah subhanahu wataala bai bashi ba. Suna kwatanta wani misali, ita zakka kamar duka kana da bayi ne, bayi lokacin da ake sai da bayi, kana da bayinka misali kamar guda 5, kai ko mai kuɗi mawadaci, duk bayinka ne, sai kawai ka ɗau kuɗi misali ka ɗau 500,000 ka ba ɗaya cikin bayin nan naka, dukkanin su kuma suna maka bauta, suna maka biyayya, sai ka zaɓi ɗaya ka ba shi 500,000, sai ka ce da shi amma duk shekara zan turo cikin bayin nan guda 4 ka ɗan ƴan musu wani abacin wannan kuɗin, in kai musu haka ni kuma zan ninka maka abin da na ba su na baka. Su suna ji suna kallo ko su ɗauka ka damu ka wani fifita ka bambanta su ba, sun san kai tunda bayan ka ne su ne da kai da su daidai ne. Shikenan sai mutum huɗu da shekara ta yi sai suka je sai ka ba kowa abin da aka ce ka bayar, sai Allah ya ninka maka ninkin din, sai wannan mai gidan da misalin da muke bayarwa kenan, sai i baka da ya baka 500,000, sai ya ƙara ma wata 100,000, sai ya ƙara ma miliyan 1, yanzu kana da 500,000, miliyan 1 da 500,000. To in haka kake haka gwargwadon yadda za ta dukiyarka za ta ƙaru, gwargwadon yadda in duk shekara kana ba su amfanin gona ne ko dukiya. Sai suka ce a ƙarƙashin wannan misalin, Idan suka tura ya shekara ta suka sauran bayi guda huɗu suka je suka ce, mun zo alƙawarin da mai gida ya ce mu zo ka ba mu duk shekara, sai ka ce ba ka bayar ba. To ka san dai mai wannan mai gida za a je a gaya masa, ka ce ba za ka bayar ba, me zai ƙwace? Zai ƙwace kuɗinsa, ka koma kai ma sauhanka. To kamar haka ne, duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya sa kake ba da zakka, to Allah subhanahu wataala ƙara ma ninka ma zai abin da kake baro kake da shi. Yana daga babban fa'idar zakka, wanda daga cikin abin da malamai suke cewa cikakkiyar ba da zakka da ya kamata aka rasa yanzu a ƙasashen musulmi ko ma ka ce a duniya, shi yasa aka samu wannan matsala da muke ci yanzu ta kici ta cinyewa. Wannan abu wanda rashin ba da zakka ya sa abin ya zai mana alaƙaƙai shine rashin ba da zakka. Shi yasa suka ce ita in ana ba da ita tana kore, ma'ana tana hana aljara'imul maliya, ta'addanci da suka samu na dukiya, sace-sace, kidnapping da sauran fashi da makamai da sauran faɗace-faɗace, duk wata musiba da muke gani yanzu ta kashe-kashe, ta kwace-kwace, ta rashin cin, ta cin amana, ta rashin tabbas a dukiyarka ko a rayuwarka ko a sana'arka ko wata tabbas. Wani lokaci ma har ta amfanin gonar a samu ambaliyar ruwa, duka sun ce daga ciki akwai rashin ba da zakka cikakkiya. Yau da za a kowa duk wani Allah subhanahu wataala ya azurta shi da dukiya ta ba da zakka ko ta amfanin gona ko ta dabbobi, kowa ya riƙa bayarwa cikakken yadda Allah ya ce ibayar, wallahi za a samu cikakken tsaro, za a samu cikakken kariyar dukiya, za a samu cikakken kwanciyar hankali bayan ƙari da aka yi magana ɗazu na yau arziki. Saboda su talakawa duk lokacin da masu shi suke ba su zakka, to shi kenan sun biya buƙatarsu, ba abin da ya dame su, sai su maka uzuri. Kamar yadda nake ba da misali, in kana ba waɗanda suka cancanta zakka, wallahi kullum addu'a za su riƙe maka, Allah sa ka faka, ba za su tsaya suna maka ganin ƙyashi ba, ba za su tsaya suna maka ganin ƙyashi ba. Amma matuƙar kana za ka noma amfanin gona, kana ji ka kimshe, ko ma wani daga nan in shinkafa ce kawai huce da ita majika a jike ta kawai ba maganar zakka, wallahi ka haifar wa kanka mahasada da masu ganin ƙyashi. Kuma wallahi wani in yayi sa, in yayi rashin, in ya tir da wannan dukiyar, wallahi sai ka faɗa kwata, sai ka kare. Amma da ka ba da zakka kan ka jike ta, ko dukiya ce Allah ya baka, ko waken soya Allah ya baka, ka fitar da zakkarsa, wallahi tallahi ko bai ce Allah san albarka ba sai Allah ya sa. Ai da Allah ne mai sa albarka. Balle ba mutumin da zaka bashi bai ce da kai Allah saka maka da alkhairi ba. Allah ya albarka, Allah ya wa albarka abin da aka bari ragowar albarka. Kuma wallahi Allah zai amsa wannan addu'ar, alƙawarin sa ne. Saboda haka idan ana ba talaka ba za su maka ganin kyashi ba. In dai kana ba da zakka, wallahi duk inda za ka kai da wadata mutane ba za su maka ganin kyashi ba. Da ka fito akan babur ɗinka ko abin da za ka fita, za ka ji su duk suna a da lafiya, kuma daga bakinsu har daga zuciyarsu har bakinsu a dawo lafiya. Kuma wallahi wannan addu'ar Allah karɓar ta zai, kuma da gaske suke. Amma in baka bayar da zakka, ko ka ji ya ce a bayar lafiya, ko wani a nan shi ba zai faɗa ba, ƙarshen ta wani a zuciyarsa sai ya ce ohore ko ka da Allah ya sa maka dawo. Wa kake amfana da dukiyar taka? Ko wani sai Allah ya karɓi addu'arsa. Saboda haka ba yadda za a yi marasa shi su riƙewa masu shi ta'addanci idan masu shi wanda Allah ya ba su wadata ta amfanin gona ko ta dukiya za su bayar da zakka. A yana daga muhimmin falalar zakka wanda bai kamata musulmi ke ba da zakka ba, sababi ce ta kariya daga mummunan zafin na ranar alkiyama. Jibe yanzu lokaci yanayi ne na sanyi, kalli ranar yanzu ta duniya ce wannan, kalli hararo tuno ta bazara duk ta duniya ce wannan, to wannan ta lahira ake magana. Abin da ya tabbata za a kusato da rana kusan da kawukan al'umma bayan Allah duk ya tara halitta baki ɗaya, zai matso da ranar nan kusa da kan al'umma kamar gwargwadon mushi da ake sa kwalli. Ka duba yadda rana tsakaninmu da ita yanzu yake, ana cewa wajen mil miliyan 90 da wani abu tsakaninmu da ita. Ka ji an je gidan wata in gaskiya ne, amma ka taba ji an ce za a gidan rana ba, wajen rana ba. To amma tare da haka za a kusato da ita daidai wajen abun mushi da ake sa kwalli tsakaninmu da ita.
To ba abin da zai hana wannan ka ji zafin wannan tafarfasar ranar, ɗan uwana musulmi, sai in Allah subhanahu wataala ya baka abin da za ba da zakka kana yi. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mar'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsalu bainan nas. Kowane mutum a ranar alkiyama yana inuwar zakkar da yake bayarwa har ɗaya an gama hisabi. A ranar kiyama kowa ina inuwar zakkar da yake bayarwa. In baka ba da zakka, to kai ba sai an gaya maka ba. Kuma wani hadisi tabbatacce muttafaqun alaihi, Annabi sallallahu alaihi ya faɗi nau'in mutane bakwai da Allah zai sa su a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai shi, sai ita ta Allah. Sai ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da yake ba da zakka dan ɓoye ta ma ya bayar, ko hannun hagu bata san an bayar ba, to za a tsare shi daga zafin rana a ranar alkiyama. Kaga wani ba ƙaramin falala bace. Da haka duk mai musulmi mai imani ba zai kuskura ya hana zakka ba. Ko da ci aka yi zakkan nan ɗauki ka baya duban lantare, ɗan abin da ake bayarwa bai taka kara ya karya ba. Yana daga cikin muhimmin falalar zakka da ba zai sa lalle musulmi ba zai batta ba, ita ce tana tsarkake dukiyar, ta tsarkake ta, ta kuma ƙara yauƙaƙa ta hissan wa ma'ana. Idan mutum ya zakka a dukiyarsa, to Allah zai kare ragowar dukiyar daga duk wani haɗari ko aibi ko wani ko ta musiba da za ta faɗa wannan dukiyar, Allah zai kare ta. Sau kuma Allah zai ƙara buɗe wata falalar ninkin ba ninkin akan wannan dukiyar. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi Muslim, ma sadaqatun min mal, duk zakka ba ta rage komai na dukiya, bil hasal ma ƙara ta take, kamar da wasu nasoshin suka nuna, ƙara dukiya take. Wal aks bil aks, in an samu akasi akasi, idan baka ba da zakka kuwa, wallahi ka so baka so ba, duk wayanka, duk dabararka, duk iya nemanka, duk wani abinka, ka shirya wa kanka faɗa kwata da tsiyacewa. In dai baka ba da zakka, ka shirya kanka tsiyacewa. Kuma kaga irin kuma irin ko ya sai wani lokaci irin tsiyacewa yanzu ta canza ma daga yadda Allah yadda aka saba da ita, tunda zamani ya zo na tsiyace iri iri ne, shi ma sai Allah yake tsiyata mutane ta irin haka. Ko ba su haɗa ka da musiba, sai rana a tsaka sai Allah ya kiyaye, la kadara Allah ya kiyaye kowa da Allah ya ɗorawa. Ga kidnapping ɗin nan, su zo su karɓe duk abin da ka tara ɗin shekara da shekaru, sai an ba su, su zo rana ɗaka kai shekara wajen shekara nawa, in muna amfanin gonan ne shekara kana kana ƙoƙarin noma, rana tsaka ta tara a ba su kan sako ka. Duk nau'in tsiya cewa ne. Ba wai ana cewa duk wani aka kama baya zakka ba, a'a, nau'i ne ina gaya mana da yadda Allah baya da bai iya ba. Yana daga cikin muhimmin falalar zakka da bai kamata musulmi a ce yana da imani ya batta ba, sababi ne na ƙaruwar dukiya da albarkarta da tsirauta duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim cewar babu wani wuni da bayi suke yini a su wayi gari a cikinsa hatta yau, face sai Allah subhanahu wataala ya saukar da mala'iku guda biyu. Ɗayan mala'iku da guda biyu kowane ina addu'a. Ɗaya addu'ar da yake Allah ma'adi munfiqan khalafa. Ɗayan yana cewa Allah duk mai ba da zakka a dukiyarsa ta kuɗi ko a amfanin gonarsa, yawanci shi muka shi ne a ɗan ƙasashenmu, ko kuma man hana da har yana da dabbobi, to Allah tunda ina ba da zakka Allah ka mai masa, in ne ya cire kaza na zakka Allah ka ninka ka bashi. Mala'ika ne yake maka wani addu'ar, suna nan hatta suna nan suna yi. Ɗayan kuma shi yana cewa Allah ma'adi mumsukan talafa, Allah duk wanda yake hana zakka Allah ka rubuza dukiyarsa, ka halakar da dukiyarsa, ka lalata ta. Wannan mala'ika ne da bakin da nasu matsarki suke wani addu'ar, kuma har ta yanzu suna nan suna yin wannan. Bisa suke ta yana daga abu muhimmin falalar zakka da mai imani ba zai barta ba in ya kula da abin da waɗannan mala'iku suke na addu'a. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, duk abin da za ku ciyar na ko menene Allah zai maye muku shi. Karka bayar kana wani dar. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya baka, ba kuma wani komai kafi ba, ba kowa kafi ba, ba komai kuma ka iya ba iya nema kafi kowa ba.
Sannan shi fa Allah karkamance babu abin da zai yi da dukiyar nan, dama dan kai yi ta da ibaka. Kuma shi Allah ba mu mugunci ba ne. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ba mai saba alƙawari ba ne. Shi ya alƙawari ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka bayar na zakka Allah zai maye muku. Kai ba ma zakka ba, ko sadakan nan kana bayarwa bayan ka ba da zakkar Allah sai ya ninka maka. Sannan wani hadisi kudusi da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, Allah tabaraka wa ta'ala zai ce anfiq unfiq alayka, kai bawa na musulmi mai imani, ga lokacin zakka yayi, to bawa ne ni kuma zan ƙara maka, ni na baka dama, anfiq unfiq alayka. Allah ne zai ce haka. Kamar fa'i Allah ya kira ka ya ce wane ka san Allah, kuma Allah subhanahu wataala shine mai azurtawa. Wallahi ko ƙwayar zarra ka gani a duniyar nan ta Allah ce, shi ya ba da ita, komai nasa ne. Kuma wallahi in ya ga a shekarar nan sai ka fi kowa kuɗi a ƙaramar hukumar nan in ya ga dama. To sai kira ka ya ce an fik unfik alaika, bawa na ɗan uwanka ne wannan, kila ma kuna da nasaba da shi, ba maƙwabtaka ko bayan gari ɗaya, bayan sanayya ɗaya, ko ba ma tare ku taso, har ka tare ku fara. Allah ne kawai ga dama da falalarsa ya fifita shi, kai kuma shi ko wannan abokinka bai fifita shi ba. Da haƙilan da kake yi ka samu, wallahi wannan ɗan uwanka abokinka da ka fara tare da shi ya fi ka, kai ka san haka, amma Allah ya zaɓe ka ya baka. Kisa sai ce to kaga ba ɗan uwanka wannan, ba fa duba ba rabi ba, in dukiyar kuɗi ce 40 za ka kasa ka ba da ƙwaya, ka ba da ɗaya ƙwal. Idan miliyan 40 ne, miliyan 1 za ka ɗauka ka ba ɗan uwanka abokinka wani ku tashi tare. Kuna ƙurciya, ɗaki ɗaya kuke kwana, rana ɗaya ka fara harkar nan. Yana daga falalar zakka da bai kamata musulmi ya barta ba. Wajibin musulmi ya kalli wannan falalar zakka, cewar zakka fa tana da matsayi a musulunci. Suka ce kaga ita ce ta uku a cikin rukunin musulunci. Sannan qarinatu salati fi kathir min ayatil qur'anil karim, hada Allah subhanahu wataala yake ayoyi da yawa a cikin alqur'ani, gurare da yawa Allah subhanahu wataala yake hada zakka da alqur'ani. Wasu malamai har suna wajen aya 90 da wani abu ko 80 da wani abu, banda ina ka faɗi zakka ita kaɗai. Shi sa ma har malamai suna wani abu su ce abu uku in dai bibi Allah haɗa su, in kai ɗaya Allah ba san ɗaya. Idan kana ba da zakka kana sallah baka zakka, Allah ba san sallarka, dan shi haɗa su yi. Idan kana son Allah baka son annabi, Allah ba san soyayya da kake masa. Idan kana godewa iyaye Allah baka godewa iyayenka ta hanyar yi musu kyautata musu, Allah baya son godiya da kake masa. Saboda haɗa su a nishi kulli wal walidayka. To shi sa za mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, an samu wasu musulmin na Larabawa da suka ƙi su ba da zakka. Lokacin Sayyidina Abubakar ya hau kalifanci, ya ce to ba za ta yi ba. Ya tashi ya yaƙe su yaƙi haikan, har sai da idawo da su kan hanya, idawo da su layi, suka ƙanƙan da kai suka ba da zakka. Ya ce wallahi duk wanda i bambanta min tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Me yasa za ku yi sallah ba za ku yi zakka ba? Ba ku isa ba. In dai ka ce za ka yi sallah ba za ka yi zakka ba, ni kuma sai na yaƙe ka. Kuma ka san ba a fin ƙarfin gwamnati. Har ca'i ko ɗan akuya ko da baibayi aka zamo ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zakka, ni yanzu aka zo ba a bani ba sai na yaƙi kowaye. Da yana ba da baibayi zakkarsa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya ƙi bani sai na yaƙe shi. Da haka ku kasa kunne da kyau ku ji bayan Allah. Duk wannan ya ce ya yi musanta wajibcin zakka da farlancinta a kansa, ya ce shi zakkan nan kawai wani shiri ne na malamai ko wani shiri aka yi ba zai yi ba, bayan ya yarda da ita, to wannan ya kafirci ne, ya yi ridda. Duk wanda ya ce zakka ba dole bace, ba farilla bace, da haka ba zai ba, to wanda ya kafirta, ya yi ridda, ya bar musulunci. Za a nemi ya tuba, in ya tuba shi kenan, idan da gwamnatin musulunci, in bai tuba sai a kashe shi. Na yi mai ya zama mai ƙaryata Allah, ya zama mai ƙaryata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wanda kuwa ya ce shi ya da ita, ya da farlancinta ne a kansa, wajiba ce a kansa, amma dan mugun rowa tsiya ya ƙi bayarwa, dan ganin ƙyashin tsiya ya ƙi bayarwa, Kamar yadda aka taɓa bani wani wadata, aka gayyato malamai, ce ga dukiya ta kaza, da aka suka masa lissafin abin da zai bayar zakka, sai ga kawai kai shi kyashi, sai ce ba zai iya bada wannan abun ba. Bayan duk abin da mutum ya samu 40 za a kasa a bada kaso ɗaya. 40, 40, ko baka iya kyauta ba, ayan ce ka ba mai baka. Allah ne ibaka ice ɗauki wani abu ka bashi, ka ba wani a mamadinsa. To duk wani ice ya yi da zakka, amma tsananin ganin kyashi da rowa tsiya ne yace ba zai bayar ba, to ana karɓa a gunsa inda gwamnatin musulunci da take tsaye akan musuluncin za ta karɓi zakka nan da ƙarfin tsiya. In an karɓa, sai an sake ɗiban wani abu an masa tara a dukiyarsa, an ƙara a zakar an ba talakawa. Sannan sai an masa ladabi, a ɗaure shi za a yi bulala za a masa, sai an masa. Kai idan mata kai da har sai an yaƙe shi a kashe shi ne, za a iya kashe shi a ɗau zakka, ragowar dukiyar a raba magada. Da haka zakka wajiba ce. A ku lura da cewa al'umma musulmi, wannan aƙubar da za a yi wa mahanin zakka ne a nan duniya, ko dai a yaƙe shi a karɓa shi kenan a kashe shi a ladabtar da shi, ko in har yaƙin ya kai ga kashe shi a kashe shi, wannan musibar duniya kenan. Amma musibar safa a lahira, ku saurara ku ji bayanin musibar da zai haɗu da ita mahanin zakka a lahira. Ku saurari bayanin musibar lahira daga Alƙur'ani, magana Ubangijinku tabaraka wa ta'ala da sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam. Farko dai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wala tahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum la min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawquna ma bakhilu bi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce kada kai tsammanin waɗannan da suke rowa suke hana zakkar abin da Allah ya ba su na dukiya, kada kai tsammanin wai wannan abin alheri ne gare su. Allah ce bal huwa sharrun lahum, a'a, mummunan sharri ne a tattare da su. Sai yutawquna ma bakhilu bi yawm al-qiyama, da sanu za a tattara abin da suka mallaka da dukiyar, a rataya musu shi, a mai da shi wani kambun wuya na wuta, a rataya musu a wuya. Kuma wallahi mirasu samawati wal ard, ka hana zakar ka gani, zaka da wayi gari ka mutu, zaka tafi abin da za a iya ɗauka a dukiyar kawai a ɗan rufe a ɗaura ka da shi shine ɗan wani farin kyalle. Duk abun na Allah zai koma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi dukiya baya bada zakka, za a mai da wannan dukiyar ranar alkiyama wata macijiya mai ƙoƙaƙƙen kai, kanta ya ƙoƙe, ta riƙa sararsa a ranar lahira, tana cewa ni ne dukiyarka, ni ne waken suyarka, ni ne shinkafarka, daga kayan nuna abin adadin da ya saka bayar da zakka, amma ko magana zakka baka kila ba mutum sai ya huce majika. Tana ta sararsa, za a mai da wannan shinkafa wallahi wata macijiya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuɗi ne ma haka, nairori ne ko ne yan dubu dubu, duk za a mai da su dukiya a mucijiya. Sana Allah tabaraka ta'ala ya ce walladhina yakununa dhahaba wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatuqwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce wanda suke ɓoye dukiyarsu su hana ta, ba sa ba da ita ta hanyar zakka, Allah ya musu wani irin gatsi, a musu albishi da suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Albishirinsu, albishir asali an san an ce albishir ka abin da zai faranta maka za a yi maka, amma wannan saboda katse da aka yi musu aka ce albishirinsu da za su haɗu da wata mummunan azaba ranar alkiyama. Wacce rana ce? Ranar da za a soye su a wutar jahannama, ana yi musu lalas a goshinsu da kwiɓinsu da gadon bayansu. Allah ya zaɓi wasu gurare, tun da kace Allah ya faɗa goshi da gadon baya da kwiɓi, ya ce nan za a riƙa ɗasa dukiyar, ana gasa dukiyar, ana ɗasa musu a gun. Kai ka san akwai mummuna abu a tattare da abu. Dan uwana, ka kiyaye hada zakka ta amfanin gona ce Allah subhanahu wataala ya baka, ko kuma ta dukiya, ko duk nau'in abin da aka ce ana bada zakka a cikin sa. Bayan Allah, ita da zakka ana yin ta da abubuwa dukiya guda huɗu kacal. Na farko, dukiya ta kuɗi, zunzurutun kuɗi. Na biyu, kadarori. Kadarori, kayan kanti ne ko wani kayan shago ne ko feguna ne na saiwa ko kekuna na saiwa ko mashina ko dai menene kadara ko rubar kono ne aka yi cikonsa kuma da kuɗi a hannu suka shekara. Abu na uku shine dabbobi, raƙuma, shanu da tumakai ko awakai.
Abu na huɗu, amfanin gona. Bari mu magana a taƙaice akan abu biyu, dukiya. Dukiya duk ina mutum ya same ta ta shekara, to shikenan kaso 40 zai yi, kamar da muka ce ibada kaso 1 kacal. Idan yana da dukiya da wasu kadarorin ko kayan shago, to sai haɗa da dukiyar, zai kiyasin kadarorinsa, barkono ita ce ko waken suya ko shinkafa ce, sai nawa ake sai da ita bayan shekara, ga kuɗi a hannu, nawa ake sai da su wannan kadarorin da kimshe, sai haɗa kiyasin su, ya haɗa da kuɗin da yake hannunsa, sai kasa 40 ibada kaso 1. Amfanin gona, duk abin da ka samu, ko waken suya ko shinkafa ko gyaɗa ko dawa ko duk wani abu ne da ake masa zakka na amfanin gona, bayan cashe shi ya zama tsabarsa. Ba sau da yawa na ji wasu malamai sun, wasu ƴan uwa sun auna shi buhu mai cin kwano 40 40, buhu 6 da abin da bai kwano 2 ba. To in ka samu haka, sai ka kasa shi 10 ka ba da kaso 1. Daga nan ya fara zuwa sama. Suka ce ba wai lalle sai ka cashe duka ba. Misali ka samu masara ƙurasa, yawanci dai ana cewa buhu 2 yana yin buhu. To kaga shikenan, idan ka ɗau buhu ɗaya, ko kuma kama ga za ka iya bashi cewar eh, kowane buhunka da ka tsara ya isa a kwano 20 ƙurasa. Ba duk inda ka haɗa ƙurasa 20 da 20, kana da buhu 10 kenan ko? To kawai sai ka ɗau ƙurasa 2 ka bayar, shine na buhu ɗaya. In ma shinkafa ce, ba lallai sai ka cashe ta ba, guda ɗaya za ana iya auna. Duk nan ƙwararrun waɗanda suka san harkar solo ne, da sun kalle ta a ce wannan za ta yi kwano kaza. Shike da sauran shinkafar ka ba sai ka ce bayan ka je ka jiƙe ta ba, sai ka ce za ta yi kaza, buhu kaza kenan, sai ka aura buhu kaza ɗin nan kenan, sai ka aura babu da buhu ɗaya. Idan abin da ya ka auna ta bai fita buhu 6 ba da ɗan wani abu, sai ka ce shikenan, sai a kasa ta guda gida 10, ka sa kwalkuleta 40 40 sau 6 da kwano 2, a kasa 10 nawa zai ba? Sai ka ɗau wannan adadin, ko ka ɗaura tsabar, ko kuma shi ma ka auna na wannan adadin ka bayar zakka. Duk an abu bai taka kara ya karya ba. Da za ka samu buhu 50, buhu 50, buhu 5 ne fa kaɗai zakkarka, buhu 5. Yanzu ko baka iya kyauta ba, kai dabara ka ce ta baka. Ƙila a gonar wani gonarsa ta fita ka ƙarfi, wani gonarsa ta fita ka yawa, wani iya nomansa ya fi nasa ka, amma Allah subhanahu wataala bai bashi wani adadin baka ya baka. Ba falal Allah ba ce, ba baka Allah i ba. Kuma babban abu da zaka gane, bayarwar ka bana shine zai haifar maka da ƙarin ninkin ba ninkin haka ba din Allah yarda. Saboda haka mahanin zakka shi sa Allah subhanahu wataala shi ma bai ɗaukan masa da sauƙi ba. Duk mai rowa ba da zakka, Allah subhanahu wataala bai ɗaukan masa da sauƙi ba. Sannan bayan Allah, ita zakka tana da nau'in mutanen da ake ba da ita. Allah ya ware wasu mutane da shi su kaɗai, irin nau'in su kawai ya ce a ba. Inna Allah subhanahu wataala ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili fariidatan min Allah wallahu alimun Hakim. Tabbar ana ba da zakka ne ga talakawa da miskinai da waɗanda suke aiki na harkar kan zakkar. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk lokacin da musulunci, gwamnati musulunci take tsaye, to ana kafa masu ba da zakka, masu karɓo ta su raba ta, su ne amilin alaiha, to su ma ana ba su. To tun da yanzu babu wannan, to sai dai a ce da talakawa da miskinai da wanda ake lallasa zuciyarsu, ko sun musulunta ba su daɗe musulunci ba, ake ganin in aka ba su zakka za su ƙara nutsuwa a musulunci, sai a ba su. Ko kuma da Allah ba su musulunta ba, amma ana ganin da za a ba su zakka zai sa wannan su musulunta, sai a ba su. Sannan a fanso waɗanda suke bayi, a fansa bayi, shi ba na kamar babu yanzu. Wal garimi, sannan wanda ake bin sa bashi, ya ci bashi don wata matsala ko don tsananin rayuwa, ko ya ci bashi don wata matsala ta addini, ya rasa abin da zai samu ibayar, ba za a iya bashi ibada abin nan ibada, za a iya bashi zakka. Wa fi sabilillah, ko abin da ya zama ɗauka addinin Allah. Yanzu jihadi kenan. Amma yanzu sun ce babban jihadi shine abin da zai taimaki ilimi. Ilimi yanzu idan duk mutanen garin nan suka haɗa zakkarsu, suka samu makaranta suka gina, Suka gina makaranta ko suka inganta wasu suke da ita, duk da inganta ilimi, to jihadi ne. Sannan ɗan tafarki yana tafi kan hanya ya samu matsala, to sai a ɗau zakka a bashi, a wurin motarsa ta lalace, babur ɗinsa ne, kekensa ne, a gyara masa a zakka, a bashi ɗan abin da zai kai shi zuwa gida. Allah ya ce faridatan min Allah, wannan farlantawa ce daga Allah, ba kowa ya farlanta haka ba, Allah ne subhanahu wataala. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne bai hikima da ta sa ya zaɓi waɗannan mutanen ya ce su za a ba da zakka. Ku farka da kyau ƴan uwana musulmi, ku ji, ba da zakka baya yiwuwa ga waɗannan mutane. Duk wani ibada zakka daga ba waɗannan mutane ba ta yi ba, ba ɗaya daga cikin waɗannan nau'in ba ba ta yi ba. Ba makawa gare ka kai ɗan uwa musulmi wanda Allah ya horewa abin da zai ba da zakka, ka kula da abu biyu. Wajibin ka ɗan uwa musulmi da Allah subhanahu wataala ya maka bayar abin da zaka bayar na zakka, ka kula da abu biyu. Na farko, ka tabbatar ka ba da zakka ka cikakkiya daidai gwargwadon yadda malamai suka yi maka bayanin za a bayar, ko yadda Allah yi bayani, manzo Allah ya bayanin, haka ake bayarwa. Malamai suka fassara maka, malamai da suka sani. Sannan abu na biyu, ka tabbatar ka ba ɗaya daga cikin waɗannan nau'uka takwas na mutane da Allah subhanahu wataala ya lissafa. In baka ba ɗaya daga cikin waɗannan ba, zakka ka ba ta yi ba. In ka ba da zakkar ba ta cika yadda aka ce ba ta yi ba. Allah mu mafuka da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ka taimake mu. Allah ka azurta mu da jin gaskiyar abin da ake gaya mana da kuma aiki da shi. Allah ka ji magabatan mu, ka taimake mu, ka taimaki addinin mu. Allah ka mana maganin abubuwa da suka dame mu. Allah ka taimaki lamarin, ka ji lamarin addinin mu. Ba da Allah sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ala barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salatu wa rahmatullah.